Naanzuɣu Awuche nambo, naan chɛ ka kum nyɛla vuhigu n-ti o.
Bayan binne Sulemana Abdul-Samad, wanda aka fi sani da Awuche, a garinsu na Gambaga a Ghana, ana ci gaba da tuna shi ba wai a matsayin mutumin da ya fi kowa tsayi a ƙasar ba, har ma a matsayin maƙwabci mai ba da shawara kuma aboki mai kyakkyawar mu'amala. Sulemana Awuche, wanda ya rasu yana da shekaru 33, ya shahara a Ghana saboda tsayinsa da ya kai kimanin mita 2.24, wato ƙafa 7 da inci 4. Bayan rasuwarsa, iyalansa da mazauna Gambaga sun bayyana yadda halayensa na kirki da taimakon jama'a suka bar tarihi a zukatan mutanen garin. Ɗan uwansa Fusaini ya ce Awuche yana da matuƙar sha'awar ƙwallon ƙafa kuma ya kasance yana halartar wasanni da atisayen ƙungiyarsu. Sai dai ya ce yanayin rashin lafiyar da Awuche ke fama da shi ya hana shi ci gaba da buga ƙwallon ƙafa, lamarin da ya sa ya karkata hankalinsa wajen taimakon sauran mutane a cikin al'umma.
Awuche, just like I said, is the fourth born of the family. See, he's the last born of our parents. His real name is Abdul Samad Sulaiman. That is his real name. Growing up with Awuche as a sibling, in fact, was interesting. He was an interesting personality, even as he was a child. That was how come the name Awuche came about.
Husaini ya ce Awuche ya taimaka wa mutane da dama, ciki har da samar da guraben karatu ga wasu ɗalibai a wata makarantar koyar da aikin jinya. A cewarsa, Awuche ya taimaka wajen samun guraben shiga makaranta ga ɗalibai uku. Abokinsa na kusa Mai Shanu Ibrahim ya bayyana Awuche a matsayin mutum mai haƙuri da kyakkyawar mu'amala. Ya ce ko da wani ya ɓata masa rai ko ya yi masa abin da bai dace ba, Awuche baya saurin ɗaukar fansa, yana fifita haƙuri da yafiya.
Awuche proved to be worth or to be worthy of being a friend. Awuche was somebody who had patience. Awuche didn't like squabbles, even if someone stepped on his toes, Awuche would let. He was gentle, he was affable, he was very, very forgiving, and he loved to share. He loved to share. And that one, no one can dispute it. Yes. So, and it is that spirit that actually gave him the opportunity to want to reach out to people who would in turn help him. Then he will also come and help others.
Mahaifiyar Awuche ta kasance cikin masu jimamin rasuwarsa, yayin da 'yan uwa da mazauna garin suka taru domin yi masa addu'a da jajantawa wa iyalansa. Labarin Awuche ya ja hankalin jama'a a faɗin Ghana da ma Afirka saboda fama da wata cuta da ta haddasa masa tsananin girma, wato tsayi. Sai dai ga mutanen Gambaga, abin da suka fi tunawa da shi ba tsayinsa ba ne, illa halayensa na kirki, haƙurinsa da kuma rayuwar mutane da ya taimaka. Awuche ya bar duniya yana da shekaru 33, amma mutanen garinsu na cewa irin kyakkyawan ayyukan da ya yi wa al'umma za su ci gaba da zama abin tunawa. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa, Freedom Radio.